Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi magana a kan barazanar da Amurka ta yi na kawo wa Najeriya hari. A yau Lahadi ne gwamnatin jihar Kebbi ta sanar da ceto mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Sumaila Muhammad Bagudu daga hannun 'yan fashi. Haka zalika, an soke tashin jiragen sama fiye da 200 a Amurka yayin da harkokin gwamnatin ƙasar ke ci gaba da dagulewa. Shugaban ƙasar Siriya Ashara ya isa Amurka, inda zai tattauna da Shugaba Trump a Washington. Yanzu ga cikakkun labaran duniyan tare da ni naku Usman Ɗahiru. Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi magana a kan barazanar da Amurka ta yi na kawo hari Najeriya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana kira ga dukkanin musulman ƙasar bisa halin da ake ciki na barazanar da Donald Trump ya yi ga Najeriya, inda malamin ya ce kowane mutum ya keɓanci halwa ya karanta Fatiha ƙafa 1, Istighfari ƙafa 1000, Salatul Fati ƙafa 1000, Ya Laɗifu ƙafa 1000, da niyyar Allah ya kawo sassauci Najeriya, ya kawo sassauci cikin al'umma. Malamin ya ƙara da cewa su kuma zawuyoyi da tsangayu abin da ake so shi ne su fidda wannan adadi, su yi kowace zawuya da kowace tsangaya istighfari miliyan 1, Salatul Fati miliyan 1, Ya Laɗifu miliyan 1. Ya malamin ya ƙara tabbatar da cewa in Allah ya yarda, idan aka yi waɗannan adadi Allah zai kawo sassauci. Allah ya ɗauke mana dukkanin waɗannan bala'o'i. Wannan saƙo ya fito ne daga bakin wakilin babban malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A yau Lahadi ne gwamnatin jihar Kebbi ta sanar da ceto mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Sumaila Muhammad Bagudu daga hannun 'yan fashi. Sakataren gwamnatin jihar SSG Yakubu Tafida ya tabbatar da wannan ci gaba a cikin wata sanarwa da ya fitar a birnin Kebbi. Sakataren gwamnatin ya ce an ceto ɗan majalisar ne ta hanyar haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka yi bayan kwanaki da aka tsare shi. Ya bayyana wannan ci gaba a matsayin wata nasara da ke nuna jajircewar gwamnati ga lamuran da suka jiɓanci tsaron 'yan ƙasarta. Gwamnati ta yi farin ciki da tabbatar da cewa Honorable Sumaila yana cikin ƙoshin lafiya yanzu haka, tare da samun kulawa daga likitocin da ke duba lafiyarsa. Yana kuma samun dukkanin wani tallafi da kulawa da ake buƙata, in ji shi. Tafida ya yaba wa jami'an tsaro na haɗin gwiwa saboda ƙoƙarinsu na tabbatar da nasarar aikin ceton. Ya tabbatar da cewa gwamnati za ta ci gaba da yin aikin kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro don magance ɓarayin shanu da sauran nau'ikan rashin tsaro a jihar. Gwamnatin jihar Kebbi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarinta na samar da yanayi mai aminci ga dukkanin 'yan ƙasa da ma mazauna jihar. Hukumomi na Kebbi sun yi kira ga mazauna jihar da su ci gaba da tallafawa ƙoƙarin hukumomin tsaro ta hanyar kasancewa cikin shiri da kuma bayar da rahoton motsin da ake zargi ga hukuma. An soke tashin jirage sama da 200 a Amurka yayin da harkokin gwamnati ke ci gaba da dagulewa. Ƙarancin ma'aikata a cibiyoyin kula da zirga-zirgar jiragen sama na Amurka tare da umarnin Hukumar Kula da Sufurin Sama ta Tarayyar Amurka na rage adadin jirage da kashi 4% a manyan filayen jiragen sama ya janyo soke tashi saukar fiye da jirage 200 daga Juma'a zuwa Lahadi. Ana kallon wannan soke-soken jiragen a matsayin mafi girma a sufurin jirage mafi girma a Amurka tun bayan da aka fara dakatar da gudanar da al'amuran gwamnati a ƙasar fiye da wata guda kenan. Shugaban ƙasar Siriya Muhammad Ashara ya isa Amurka, inda zai tattauna da Shugaba Trump a Washington. Ashara, wanda Amurka ta taɓa saka ladan miliyan 10 domin kama shi, zai kasance shugaban Siriya na farko da ya kai ziyara fadar White House. Wakilin BBC ya ce a ziyararsa a Washington, ana sa ran zai jaddada goyon baya ga ƙawance da Amurka ke jagoranta na yaƙi da ƙungiyar ISIS. Haka kuma, ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna batun sake gina ƙasar Siriya bayan shafe shekaru ana yaƙin basasa. Tun da farko, ma'aikatar harkokin cikin gidan Siriya ta sanar da kai wasu jerin hare-hare kan mayaƙan ISIS a larduna da dama.
Wanda ya kai ga kama mutum sama da 70 tare da kama makamai da dama. Kamar yadda a makon da ya gabata kun ji rahoton da muka kawo muku na cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a halin da ake ciki yanzu yana raba wa ministoci da gwamnoni mahaukatan maƙudan kuɗaɗe domin dawowa jam'iyyar APC. A to wannan abu ya zo da cece-kuce a faɗin Najeriya, inda mutane suke ta maganganu a kai da kuma malaman addinin Musulunci. A wannan bidiyon namu na yau, insha Allah, babban malamin addinin Musulunci wanda ya yi magana akan wannan badakala ta kuɗaɗe da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi da kuma makircin gwamnoni da suke komawa jam'iyyar APC saboda waɗannan kuɗaɗen, ta yadda malam ya fayyace gaskiya da kuma adadin mahaukatan kuɗaɗen da waɗannan mutane suke samu domin komawa jam'iyyar APC. Ga bidiyon.
Gani a rahoto cewa shugaban ƙasa na kusa da shi yake faɗa a Sahara Reporters ɗazu na gani cewa idan gwamna, duk gwamnonin nan munafukai da kake jin sun koma APC, to biyan sa ake. Duk gwamnan da zai koma APC za a bashi biliyan 250 a cikin kuɗin da ake bashi na grant ɗin shi, sai a ƙara mai, a ƙara mai, a ƙara mai. Da ka yadda za a fara baka biliyan 100. Idan ka koma kana showing commitment biliyan 100, kana komawa sai a cika ma 150. Duk wani sanata da kake ganin suna komawa sai an ba su biliyan 1. Duk wani member na House of Reps sai an ba shi rabin biliyan, miliyan 500. Ashe kaga inda ake ciwo bashi ga inda ake kashewa. Suna komawa APC. Ita ba la ilaha illallah ba, ba Muhammadu Rasulullahi ba, ba Hizbullahi ba, Hizbul shaidani ce kawai. Amma mutane ba su san gaskiya, ba sa son ai magana akan irin waɗannan abubuwa da yake faruwa. To Allah ya riga ya gaya mana, insha Allahu duk su gama taruwa, in dai a matakin tarayya ne da munafukan da suka koma ita jam'iyyar APC, to insha Allahu fa hazamuhum bi iznillahi. In Allah yadda mutane su ɗauke ta ai ta karanta ta, fa hazamuhum bi iznillahi, za a rusa su a tarwatsa su insha Allahu. Sai huzabul jam'u wai walluna dubur, in Allah ya so yadda. Mun mai da kanmu ba mu san abin da muke ba. An zo ana kashe mana ƴan uwa, ana kwatar dukiyansu, ana tasar garuruwa, amma ba ma ƙaunan namu. Ɗazu nake karanta, ina ganin ko Daily Nigerian ne ko ina ne, cewa wasu ƙungiya na wasu matasa a jihar Kano sun kai kuka cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa, majalisar tsofaffi na Kano, ɗan Kano ɗin nan, sun kai kuka cewa akwai wani wanda ya cancanta a bashi mukami, an rubuta sunan shi, ana jiran sanatoci su aminta a bashi, su kuma shi kuma ya ƙi ya yadda a bashi, saboda yana ganin in ya bashi zai yi wani ƙarfi ya zo ya challenge ɗin shi. Yana ma ƙoƙari da shi kakaki namu na nan Zaria, kakakin majalisa, akan cewa akwai wani wai Abba Bichi, ban san shi ba, amma an ce mutumin kirki ne, yana ma mutanen shi na mazaɓar Bicin ayyuka. To shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar wakilai, yana ta ƙoƙarin sai an cire shi. To wannan wani irin abu ne? Wai mutumin da ke alheri, maimakon ka ƙara ƙoƙarin a bar shi a inda yake, a ƙara mai ƙarfi ya ci gaba da yawa mutane alherin, wai ba haka ake ba sam. So ake a cire shi ya kasa abin da zai taimaki mutanen nashi. Muna kallo, mu muna ikirarin wai mu ne musulmi, mu ne 'yan arewa, mu ne kaza, mu ne kaza. Jiya jiyan nan, jiya, shekaran jiya Laraba, majalisar ƙasa ta zauna ta ba da sababbin tituna da za a yi. Sababbin tituna, in ka ji tituna abin ban takaici, Abuja a Ibadan Lagos an fa riga an gama an yi komi, za a ƙara wani phase 2 daban, biliyan kaza an ware za a yi. Mu muna nan ba ma a magana wani abu abin da ya shafe mu nan, wai sai wata hanya wai daga Jos zuwa Turunku zuwa ina ne zuwa ina ne, ƙaryar banza, ƙaryar wofi, duka titunan a can za a yi su. Da bakin shugaban ƙasa ya faɗa ya ce ba za su ƙara yin wata jami'a ba, sun yi yawa. Amma a shekaran jiya ya ba da kuɗi biliyan fiye da 100 za a yi wata jami'a ta gwamnatin tarayya a jihar Legas. Waɗanda suke takamawar wakilanmu ne suna kallo sun kasa cewa komi. Za a yi titi daga nan zuwa nan, za a yi daga Badagry ya bi ya zo Ogun ya zo Oyo kan iyakokinsu na boda ɗinsu. Za a yi titi ya tashi daga Mushin ya je Oshodi ya je ina ne. Biliyan fiye da 400 fa aka ware shekaran jiya. Amma wai mu an ce za a yi titi daga Jos zuwa Turunku. Saboda ba a ɗauke mu da muhimmanci ba.
Kuma wai waɗanda suke wakilanmu suna kallo suna ji, sai in wani abu ya tashi na munafunci dan a ce ana son su, sun iya ɗaga murya. Kaga shekaran jiya waccan ai sun ta magana akan maganar Trump, saboda sun san 'yan Najeriya sun zira ido. Suna magana ba za su yarda da abin da Trump yake ba, yana so ya mai da Najeriya ba. To wani koma ba? Me ya rage wa arewa a Najeriya yanzu? Me ya rage? Shi talakan arewa ma in ma aka tashi duniya ba ya fi mai sauƙi ba ma, inda zai samu lahira. Allah ya sauƙaƙe mana. Abubuwan babu daɗi. An fara titi, an ba da kwangilar titi daga Ijebu zuwa Owena zuwa Ondo, wurare daban-daban kaga titin, sai ka rasa wai to su wakilan namu suna ina, suna ne. Allah ya sauƙi, Allah ya mana maganin su. Allah ka gama tattara mana su guri ɗaya ka rusa su da izininka. Yawwa, duk da haka kuma sai kaga akwai waɗanda suke kamantawa, musamman a gwamnoni, ko da suna ita jam'iyyar, amma duk yawancin gwamnan da zaka ga yayi wani abu, to dama a jam'iyyar APC yake, ba wanda ya koma bane. Munafukan da suka koma din ba wani abin da suke kullawa. Jiya nake jin cewa akwai tallafi da gwamna na jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ce zai bayar na kayan noma a matsayin bashi. To sai da mutane aka gama komai sai aka ce ai duk kyauta ma za a ba kowa. A baka injin nika, a baka kajin, a baka abincin kajin, a baka kaza, a baka kaza. Wannan irin wannan abin shi ya kamata a ce ana taimakon mutane. Kullum nakan faɗa, shi gwamna ko da bai yi wani abu wanda ya wuce wanda yake yi a yanzu ba, ya fi wanda ya kori ma'aikata, ya fi wanda ya rushe gidan mutane, ya fi wanda ya hana mutane fensho, ya fi wanda ya goyi bayan aka kashe mutane dubbai a Zaria. Yawwa, ko ba a yi wani abu ba akan haka, mu mun tsaya akan wannan.
Duka a nan rahotannin suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya.